Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 13. Baki da hankali Latifa, baki san waye wannan mutumin ba, wallahi zai iya kashe mutum matuƙar addininsu ba ɗaya ba, barin ma a ce musulmi ne. Latifa ta zaro ido waje, ta ce, "Wai Hajiya, me yasa baya son musulmai ne, kuma na ga Daddy musulmi ne?" Cikin ɓacin rai Hajiya Babba ta ce, "Shiga mota mu je, wannan lamarin bai shafe ki ba." Haka suka shiga mota, Latifa dai sai tunanin wannan lamarin take yi, ba ta yi aune ba sai ganin su ta yi a gidansu Samuel. Ta ce, "Hajiya, ke kuma me za ki yi a nan?" Hajiya ta ce, "Wallahi yau za a yi ta ta ƙare, fito mu tafi." Ta faɗa daidai ta yi fakin a bakin gate ɗin ta waje, domin ta san ba za ta iya shiga gidan ba. Gidan soja kuwa, Umar ne zaune tare da wasu daga cikin abokan Daniel mutum biyu, wanda suka haɗa komai tare akan su ne za su kawo kuɗin. Umar ya yi wata irin shigar da ba kowa ne zai iya gane shi ba, domin kuwa ɗinkin babbar riga ya sha, ga hula sai sheƙi take yi. Ɗaya daga cikin abokan Daniel ɗin ya ce, "Sorry sir, Samuel ba aron kuɗi ya bamu ba, kuma mu ba wai mun san me ya yi da kuɗin ba ne, kawai mun ji labarin abun da ya faru ne, ya sa muka haɗa kuɗi domin a sake shi." Tabbas, da kana kusa da Umar da sai ka ji yadda cikinsa ke murɗawa, domin kuwa Daddy ya zuba masa ido kamar shi ne mai yin maganar, ko kuma mai son gano wani abu. Daddy bai bi ta kan mai yin maganar ba, ya nuna gurin da Umar yake yana cewa, "Wannan fa, shi ma abokin Daniel ne?" Cikin sauri Umar ya ce, "A'a, wallahi ni ban ma san shi ba, kawai na ga za su shigo ne suka ce na rako su." Da sauri sauran suka kalli juna, domin kuwa ba haka suka shirya cewa ba. Ba haka Latifa da Umar ɗin suka shirya ba. Da sauri Daddy ya kira ɗaya daga cikin sojojin, ya ce a yi waje da Umar. Ai kuwa babu ɓata lokaci suka yi waje da shi, suna taka shi da wannan ɗan banzan takalmin nasu. Shi kuwa sai ihu yake yi. Daddy ya dawo da kallonsa zuwa gurin sauran, ya ce, "Kawo kuɗin." Da sauri suka miƙa masa kuɗin a leda, kafin ya ce Eliza ta fito masa da Sarha da Samuel. Da sauri ta miƙe ta yi ɗakin da su Sarha ke ciki, ta buɗe ta ce, "Ku zo falo, Daddy na jiran ku." Da sauri Samuel ya miƙe, domin kuwa ya san da cewar yau za a sake shi. Sarha kuwa kana kallonta sai ka tausaya mata, domin kuwa ta ci kuka ta rame sosai. Haka ita ma ta miƙe tana bin uwar tata da kallon mamaki, ganin ko ta kanta bata bi ba. Nan fa aka hau kallon kallo tsakanin Samuel da abokan nasa. Daddy ya buɗe baki zai yi magana kenan, sai ga ɗaya daga cikin sojojin nasa ya shigo falon. Ya sara masa, sannan ya ce, "Ga wani wai sunansa Eje, ya zo yana neman ka." Daddy da Momi da Samuel da Sarha suka kalli sojan da kyau. Momi ta ce, "Wani Eje?" Daddy ya miƙe tsaye ya ce, "Shigo da shi." Take sojan ya juya domin cika umarni. Yayin da Samuel ya kalli Sarha, ita ma ta kalle shi, sai ya sakar mata da murmushi. Daddy ya kalli abokan Samuel ɗin, ya ce su tashi su bar gidan nan yanzu, kafin ya sa a yi fata-fata da su. Dan ma sun yi sa'a su ɗin 'yan addinin su ne. Haka suka fita cikin gudu har da faɗuwa. Daddy ya dawo da kallonsa zuwa gurin da Samuel yake, ya ce, "Tashi ka je ka yi wanka." Sannan ya miƙa masa kuɗin a leda wanda aka kawo. Ya ce ya ƙirga su, zuwa an jima ya kawo masa su. Ya kalli Sarha cikin tsananin jin haushinta. Ya ce, "Sarha, sorry for you. Ki rasa wanda za ki ɗauki kuɗi na ki kai masa sai musulmi?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Daidai lokacin aka shigo da Eje riƙe a hannun sojan. Kowa miƙewa ya yi a falon har da Samuel, domin shi ma so yake yau sai ya ga waye wannan Eje ɗin. Daddy ya kalli Sarha ya nuna Eje ya ce, "Shi ne Eje?" Sarha da hawaye suka wanke mata ido, ta kalli Eje, wanda kana ganin sa kasan ya sha kuka. Suna haɗa ido gabansu ya faɗi a tare lokaci guda. Duk da irin halin damuwar da Eje ke ciki, bai hana ya ƙura wa Sarha ido ba. Yana ayyana ko dai rashin lafiya ta yi. Tana son ta ce eh shi ne Eje, amma tana tsoro. Ai kuwa kallon Daddy da Momi yayi na lokaci ɗaya ya ɗauke ido, domin kuwa ya san yau ya shiga hannun manyan arna. Samuel kuwa kallon Eje yake yi cikin mamaki, ya ce ashe ma yaro ne ƙarami, domin kuwa Samuel ɗin ya girme shi. Ta wani gurin kuma kallo ɗaya zaka masa ka gane shi ɗin yana cikin hutu, domin yanayinsa ga kuma farar fatarsa da ta sha hutu na kwana 5 a Morocco. Haka dai Samuel yake ta bin Eje da kallon tausayi. Bata ankara ba, sai ji ta yi an zabga mata mari, wanda ya sa ta rikice ta kurma wani uban ihu, tana faɗuwa a gurin riƙe da kuncinta. Daddy ya ƙara maimaita tambayarsa a karo na biyu. Ai kuwa da sauri ta ce shi ne. Daddy ya kalli Eje a karo na babu adadi, sai ya sa hannu a aljihu ya ciro waya. Kira ɗaya aka ɗaga, ya ce a saki wannan mata guda biyu, sannan ku haɗa musu da duka. Yana kashewa ya kara kiran wani, Shi ma ya ce ya saki wannan yaron, amma shi kar a dake shi. Yana gamawa ya kalli matarsa cikin ɓacin rai, ya ce, "Look at him, kalli yaron da yake saka yarinya ta sata, ɗan wannan yaron?" Ya faɗa yana yin kan Eje, ya shaƙe shi har sai da ya ga ya fara kururuwa kafin ya sake shi. Ai kuwa nan take Sarha ta fashe da kuka, domin kuwa ta tsorata sosai da shaƙun da aka masa. Dadi ya kama wuyar rigar Eje, ya ce, "Me haɗinka da ‘'yata? Kai ɗan gidan uban waye a garin nan? Sannan kana musulmi, me haɗinka da yarinyata?" Eje ya ce, "Ina innata da ƙanwata?" Ya yi maganar cikin sadakarwa. Jin haka ya sa Daɗi kwashe shi, ya kalli sojan ya mai alama da ido. Aiko ya ja shi ya bar falon da shi, yayin da Sarha ta kamo kafafun Eje tana kuka. Ganin haka ya sa Daɗi yin bol da ita, har sai da ta daki kujerar falon. Ai kuwa take goshinta ya fashe, amma bata tsaya bi ta kansa ba, ta ƙara kamo kafafun Eje ɗin. Dadi ya riƙe ta da ƙarfi har sai da aka fita da shi kafin ya jiyo da ita. Ya kwaɗa mata maruka har guda huɗu, ya tura ta cikin ɗakin da suka fito ita da Samuel, sannan ya sake rufe ta. Samuel kuwa na ganin haka ya bar gurin cikin sauri, yana jin tausayin Eje, domin ya san yau Eje sai ya gummaci bai san Sarha a rayuwarsa ba. Ita ma kanta Sarhan sanin gurin da za a kai Eje ɗin ne ya sa ta wannan kukan da riƙe kafafunsa. Momi kuwa mutuwar tsaye ta yi a gurin, tsabar mamakin ganin Eje ɗin ɗan yaro ne. Ita ta yi tunanin za ta gan shi babba ne. Ɓangaren su Inna da Nana kuwa suna zaune kamar yadda tun da aka sake musu guri suke. Inna na kwance akan cinyar Nana, wanda kana kallon Inna sai gabanka ya faɗi, domin kuwa ta fita a hayyacinta har wani ƙara tsufa ta yi. Buɗe ƙofar gurin aka yi, da sauri Nana ta ɗago ta kalli ɗan sandan da ke ɗauke da sanda a hannu. Shi ma kansa ganin irin halin da suke ciki ne ya sa ya kasa dukansu, ya shiga lallaɓa su, kar wannan tsohuwar ta mutu a hannunsu. "Ku tashi ku fita," shi ne abun da ya ce yana kallon Nana. Haka Nana ta ɗago Inna, wacce ko buɗe ido ba ta yi, ita kanta Nanar ba ƙwari gare ta ba, sai kawai ta shiga jan Innar yayin da kafaɗunta ke jan ƙasa. Sai da suka fito waje, tukan idon Nana ya raina fata, domin kuwa ganin gurin da suke. Da ƙyar ta samu mai keke ya ɗauke su zuwa asibiti. Da sauri likitoci suka amshi Inna, yayin da ta ce da mai mashin ɗin bari ta fito ya kai ta gida, ya dawo da ita sai ta bashi kuɗin. Sai da ta ga ɗakin da aka ajiye Inna kafin ta fito zuwa gurin mai keken. Unguwarsu ta faɗa masa ta ce ya kai ta. A ƙofar gida ya ajiye ta, ita kuwa tana sauka ta shiga gida, domin ba ta so wanda ya santa ya ganta a yanayin da take. Gurin da ta ajiye kuɗi ta je ta ɗauko 1,000, ta fito ta tsaya daga ciki ta miƙa wa mai mashin ɗin. Bata ko tsaya ba ta koma ciki da sauri, tana shiga ɗakinta ta faɗi a ƙasa, ta fashe da kuka, tana kiran sunan yaya, yaya, yaya. Wani ɗaci take ji, tana jin ta tsani soja da ɗan sanda, domin kuwa ta san ba su yi komai ba, yayanta ma ta san bai yi komai ba. Tunowa da ta yi da Inna, sai ta miƙe ta rasa me ma za ta yi yanzu. Tashi ta yi ta ɗibi ruwa a randa, ta shiga bayan gida ta yi wanka. Sosai ta wanke jikinta har da wani wari-wari take yi. Ta fito daga bayan gida ta zaɓi ɗaya daga cikin dogayen rigunan da Eje ya sayo musu, ta saka. Sannan ta shiga ɗan ƙaramin kicin ɗinsu, ta ɗora ruwa domin samar musu abinci. Bayan ta kammala komai ne, ta zauna ta ci abincin sosai, sannan ta shiga neman wayarta. Ganin lokaci na tafiya ne yasa ta bar neman wayar, ta fito da kuɗin da Eje ya bata gaba ɗaya. Gaba ɗaya ta saka kuɗin a jaka, sannan ta shiga ɗakin Inna, ita ma ta ɗaukar mata doguwar riga guda ɗaya da kuma atamfa da zani. Sai da ta haɗa komai kafin ta tsaya ta ɗan gyara gidan sama-sama. Haka ta ci gaba da yin komai cikin juriya da jajircewa, domin kuwa ita kanta tana buƙatar hutu. Kasancewar basu da wani ɗan abun da za ta zuba gaba ɗaya kayan nasu ne, har da abincin, yasa ta ɗauki ledar da Eji ya kawo musu kaya a ciki tun wancan lokacin. Gaba ɗaya ta zuba kayan a ciki kafin ta koma ɗakin Inna domin ɗaukar wayar Inna. Daidai jikin ƙofar ɗakin Inna ta ga leda, tunda ta shigo ta ga ledar amma bata bi ta kanta ba. Ɗauka ta yi da sauri tana buɗewa. Da sauri ta zuba kayan a ƙasa cikin mamaki, ta ce, "Waye ya kawo?" Sai kuma ta gyaɗa kai domin abin da zuciyarta ta ce mata. Abubuwa ne a ciki wanda ke nuni da cewar kayan tsaraba ne a ciki kala-kala, irin su lemo, ayaba, biskit, madaran gwangwani da dai sauran abubuwa har da kayan shayi. Cikin sauri ta ce, "Ko dai yayana yana gari ne, ko kuma ya dawo, ko dai ya san abin da ke faruwa da mu ne amma ya share, ko dai da gaske kuɗin ya sa ta ya gudu ya bar mu." Ta ce, "No, yaya ba zai iya ba." Take hawaye ya shiga zubo mata. Ta miƙe ta bar kayan a haka, ta fita daga gidan tana kuka. Farin hijabi ne a jikinta, wanda ya rufe mata dukkan jikinta. Tana tafiya kamar wacce ba ta son taka ƙasar. Kowa da ke unguwar kallonta yake cikin mamakin ganinta a unguwar. Gashi ana son yin gulma babu dama.
Domin kuwa Nana ba ma kowa ne ya santa a unguwar ba. Ita kuwa bata san sunan kowa a unguwar ba, sai dai Khadija da 'yan gidansu. Haka dai ta kai har bakin titi, ta tare mai keke zuwa asibitin da inna take. Ɓangaren Salis kuwa, ko da 'yan sandan suka sake shi, sai ya zo gurinsu ya amshi wayarsa, yana dubawa ya ga tarin miss call. Cikin mamaki yake bin nambar Hajiya Babba da ke nuni da cewar daga Najeriya take kiransa. Take ya danna nambar Hajiya Babba yana jin wani irin farin ciki. Daidai lokacin da sojan ya zo ya ce da Hajiya Babba su shigo. Daidai wannan lokacin kiran Salis na shigowa wayar Hajiya Babba. Bayan ta ɗaga ya ce, "Hajiya, yaushe kika dawo?" Ya yi tambayar cikin farin ciki, domin kuwa har ga Allah yana son Hajiya ta dawo, domin a san abin yi. "Kana ina yanzu?" Ya ji muryarta a cikin kunnuwansa. "Gani a hanyar gida, yanzu zan shigo." Hajiya ta ce, "Ban gane ba." Salis da bai san cewar Hajiya ta ji labarin ba, ya ce, "Yes Hajiya, na ɗan je wani guri ne amma gani nan yanzu." Yana faɗa ya kashe wayar ya nufi gidan cikin sauri. Ita kuwa Hajiya Babba ta yi tunanin ko Salis ɗin yana gidan Daniel. Amma hakan ba zai hana ta shiga ba, domin yau tana so a yi komai a gaban yaransu. Kowa ya ji abun da yake son ji. Bayan Hajiya Babba ta ji an kashe wayar, sai ta kalli Latifa, ta ce, "Yau zan ƙarasa baku labarin tsakanin dadinku da wannan mutumin." Latifa ta ce, "To Hajiya, mu koma gida mana sai mu yi labarin a gida." Hajiya ta ce, "No, a gabansa za a yi domin ku san asalinsa." Ɗan gajeren message ta tura wa Salis kafin suka shiga gidan, bayan manya-manyan sojojin sun wangale musu ƙaton gate ɗin gidan. Sai da ya je ƙofar gate ɗin gidan nasu kafin ya ji shigowar message. Yana dubawa ya tsaya ya ci gaba da karantawa. A fili ya ce, "Gidansa kuma? Why Hajiya?" Ya ɗauki aƙalla awa 1 a cikin gidan kafin ya shirya ya fito cikin shigarsa ta Malam Bahaushe. Ɗanyar shadda ce wacce ta je aiki, ga hular kalan kayan. Kana kallon Salis sai ka ƙara, tsabar yanda shigar ta yi daidai da surar da Allah ya bashi. Wata motar ya ɗauka yana sauri domin ya san ya makara tun da dai minti 30 ta bashi. Sai da ya bi ta police station ɗin da aka kulle shi, akan ko wani zai sanar da shi ina ne aka kai sunana. Amma kowa na tsoro, sai kawai ya bi ta unguwar sunana ɗin. Yana zuwa ya ga gidan a kulle. Da mamaki ya ce, "To ko dai shi AJ ɗin ya dawo ne?" Ai kuwa ya shiga kiran numbar AJ, amma no answer. Numbar Nana kuwa har yanzu ba ta shiga. Haka ya nufi gidan da zai je ba tare da ya yi wa kowa magana a unguwar ba. Daidai Hajiya Babba ta saka kafarta gidan Komanda Daniel, sai ta ji wani mugun faduwar gaba, haɗi da jin ƙirjinta na yin wani irin zafi. Kallon gidan ta yi sama da ƙasa, kafin ta fara karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Amma ta fi ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabbas wannan faduwar gaban nata da wani abu da ya shafe ta a cikin gidan nan. Gidan soja kuwa wanka ya yi cikin sauri-sauri, haka ya yi shigarsa na ƙananan kaya rigar Adidas. Kallon kansa ya yi da kyau, ya ga yadda ya rame, sai ya ɗauki ledan kuɗin da abokan nasa suka kawo, ya fito da kuɗin ya ce, "Wow, I love this girl so much." Cikin yarensu ya ce, "Thanks Latifa, bari komai ya daidaita zan huta da ke, kin haɗu sosai fa." Yana kaiwa nan ya bar ɗakin ya zuwa kicin, yana tunanin ƙanwar tasa, ko ya za ta kaya tsakanin daji da kuma AJ ɗin. Hajiya Babba kuwa kallon gidan take yi ta ko ta ina. Tabbas gidan ya fi nasu girma, amma bai kai nasu haɗuwa ba. Cikin dakewar zuciya suka tura ƙofar falon ita da ɗiyar tata. Ai kuwa suka yi ido huɗu da Komanda Daniel da kuma matarsa wato Eliza. Eliza ta miƙe cikin mugun mamaki, ta ce, "Fatima?" Hajiya Babba ta ce, "Na'am Eliza." Komanda ya ce, "Fatima." Daidai wannan lokacin Samuel ya nufa gurin. Ai kuwa suka yi ido huɗu da Latifa. Cikin mamaki ya ce, "Latifa?" Ita ma ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. Cikin sauri Daɗi ya ce, "Samuel!" Kafin ya yi magana Hajiya Babba ta ce, "Shi ma ɗan naka kashe shi zaka yi saboda ya bi addinin da ba naka ba?" Cikin zafin rai Mummy ta ce, "Fatima, kar ki yi tunanin ko yanzu ma kin fi ƙarfin ƙara karɓan wani hukuncin ne irin na baya." Daidai lokacin Salis ya shigo falon ɗauke da sallama. Latifa ce ta amsa, yayin da Eliza ta daka masa wata tsawar da ta sa Sarha da ke cikin ɗakin da aka mayar da ita ta tsorata. "Kar ka ƙara mana wannan abun a gidan nan, idan ba haka ba wallahi sai ka yi nadama." Idon Salis ne ya sauka akan wani ƙaton hoto da ke cikin falon, wanda iri ɗaya ne da na cikin falon su. Bai yi magana ba, duk da ko ya tsorata da tsawar da Momi ta yi. Ɗaukar hoton yayi yana shafa hoton cikin sakin murmushi. Wata tsohuwa ce manne a jikin hoton, wanda duk iri ɗaya ne da na falon su. Ganin haka ya sa ita ma Latifa nufar gurin cikin sauri. Dadi ya ce, "Ki fita ki bar min gida yanzu, ko kuma na sa a yi miki abin da baki yi tunani ba. Kin san irin matakin da nake ɗauka akan duk wani musulmin da ya shiga sabgata." Jin haka Hajiya Babba ta samu guri ta zauna, ta ce, "Ok, to ina jiran ka." Wasu shekaru da suka wuce a baya, wani ɗan ƙaramin ƙauye ne da ke cikin local government ɗin Bokon Ta cikin Benue State, ƙauyen mai suna Kutunku, kamar yadda kowa ya sani garin na Tibabe. Haka zalika ba kowa ne ke jin wani yare ba bayan yaren su na Tibi. Akwai 'yan kaɗan da suka samu shiga cikin gari wato Bakon, ko kuma cikin Benue Makurdi domin samun ilimin zamani. Garin dukkansu ƙabila ɗaya ne, haka zalika addinin su ɗaya ne, wato addinin Kiristan. Garin ɗan ƙarami ne, sai dai kallo ɗaya zaka musu kasan suna cikin tsanani na rashin wayewa da kuma rashin abubuwan zamani. Zaune suke su huɗu, yayin da ɗaya daga cikin take kwance alamar dai bata da lafiya. Su kuma sauran uku sun zagaye ta suna magana cikin neman mafita daga ciwon mahaifiyar tasu. Mace ɗaya sai maza biyu, wanda kana kallon su kasan jini ɗaya ne. Cikin kuka macen ta kalli yayun nata guda biyu, cikin harshen da shi kaɗai ta iya, ta ce, "Yaya, don Allah ko da shagon naka ne ka sayar sai mu kai ta asibitin cikin gari, don Allah kar mama ta mutu." Wanda ake wa wannan maganar ya sunkuyar da kansa ƙasa, yana zubar da hawaye cikin tsananin tausayin halin da suke ciki. Kafin ya yi magana babban yayan nasu ya ce, "Yanzu da mama na da lafiya, komai shi za ta ce, idan an yi magana ta ce shi ne mai tausayinta, idan kuma an yi laifi sai dai ta ɗora min, ko da kuwa shi ne ya yi laifi. Amma yanzu ba ta da lafiya, an ce ka siyar da shagonka a kai ta asibiti kaƙi." Cikin kuka da takaici wanda ake wa wannan maganar ya ce, "Haba Daniel, ya kake so na yi da rayuwata? Shagon da kuke ta magana a kai menene a cikinsa? Komai ya ƙare. Kai kanka lokacin da zaka je zana jarabawanka a cikin kuɗin shagon ne. Sannan kuma tun lokacin da mama take wannan rashin lafiya duk a cikin kuɗin shagon ne. Yanzu haka babu komai a cikin shagon, komai ya ƙare." Ya faɗa yana kamo hannun mamar tasu, yana sake fashewa da kuka. Cikin faɗa yayan nasa ya ce, "Ƙarya kake yi Solomon, yanzu da ka sayar da shagon ƙwara mama ta mutu?" Cikin sauri Solomon ya ce, "Shikenan, a je a nemo mai siya. Idan ya siya sai mu kai ta asibitin." Cikin sauri Daniel ya fita, sai gashi da mai siyan shagon. Ai kuwa aka yi wa shagon kuɗi ₦21,000, kasancewar babu komai a cikin shagon. Haka Daniel ya karɓi kuɗin ba tare da ya yi wa ɗan uwan nasa bayanin komai ba, sai dai ya ce washe gari za su tafi cikin garin Bokon domin kai ta asibiti. Washe gari tun safe Solomon da ƙanwarsa wato Titi suka nemi ɗan uwan nasu Daniel sama da ƙasa suka rasa shi. Tun safe har yamma babu shi babu alamarsa. Cikin wani sabon tashin hankalin Solomon yake kuka yana kallon mahaifiyar tasu da duk abun da suke yi tana kallon su, amma babu damar magana. Daniel da Solomon da Titi yara ne ga Uche wato mahaifinsu. Ya daɗe da rasuwa tun lokacin Titi tana ƙarama. Sai mahaifiyarsu suna ce mata maman Daniel. A cikin yaran nasu guda ɗaya ne ya yi karatu wato Daniel, domin lokacin uban nasu na raye har ya gama secondary school. Ɗan uwansa kuma yana son karatu amma ba su da dama, kasancewar noman doya suke yi. Haka dai ya dage har ya buɗe ɗan ƙaramin shago a garin, wanda shagon yake ƙofar gidansu. Kuma a hakan shagon babu kamarsa duk cikin ƙauyen, duk da ɗan ƙarami ne. Tun da aka kafa wannan shagon shi kenan, yayansa wato Daniel ya ce to fa shine zai ɗauki nauyin karatunsa, ga nauyin gida. Haka kuwa aka yi, yana noma yana kasuwanci, sai Allah ya dafa masa yake ɗan samun riba daidai gwargwado. Yana son yin karatu, amma saboda yayansa shi kuma ya haƙura da nasa. Ana cikin haka shago ya fara ja baya, domin kuwa an fi ƙarfin shagon. Ana hakan kuma rashin lafiya ya kama mamarsu, shi ne zai je gurin wannan mai magani, su je gurin wancan, har komai na shagon ya ƙarasa ƙarewa. Sai kuma gashi yanzu yayan nasa ya sa an siyar da shagon kuma ya gudu da kuɗin. Kwana ɗaya, kwana biyu, babu Daniel babu alamarsa. Haka Solomon da ƙanwarsa suka ci gaba da jinyar mamarsu. Cikin kwana na biyar ne, cikin wani dare sai ji suka yi tana musu magana, bayan ta kai wata 4 bata yi magana ba. "Solomon, Solomon, ina kuke, ina Titi?" Haka take ta cewa cikin dare. Da sauri suka zo gare ta suna kamo hannunta. Ta ce, "Solomon, ga ƙanwarka, ka kula da ita, kuma duk rintsi duk wuya, kar ku bar addininku, ku zauna a cikin ‘yan uwanku. Sannan shi ma ɗan uwanka ka sanar da shi akan muhimmancin addininmu, please, don Allah, kar ku bar addininmu da al'adarmu, kuma ku kula da ƙanwarku, kar ka bari ƙiyayyar ɗan uwanka ya shige ka, haka yake sai ka yi haƙuri da shi." Cikin sauri Solomon ya ce, "Mama, kin samu lafiya ne? Wallahi na miki alƙawarin ba zan taɓa barin addininmu ba, na miki alƙawari." Ita ma Titi ta faɗi hakan. Haka dai Solomon ya ce, "Don Allah mama, ki daina faɗin haka, ba za ki mutu ba, muna tare. Gashi kin warke kin samu lafiya?" Titi sai murna take yi, tana ganin yadda mamarsu ta samu lafiya lokaci ɗaya. Haka suka ci gaba da hira, tana ba su labari akan muhimmancin addinin nasu. Cikin mamaki suka yi barci, cikin farin ciki Titi ta manne a jikin mamar tasu.
Washe gari kamar yadda ya saba da safe, ya je gona ya ciro musu doya. Tun daga bakin layin unguwarsu yake jin koki-koki. Da sauri ya zo ƙofar gidan nasu ganin an ɗan fara taruwa. Yana shiga ya ga Titi a gaban mama sai kuka take yi. Haka shi ma ya shiga rusar kuka kamar wanda kukan zai dawo musu da ita. Suna cikin wannan halin wani kawunsu ya zo ya ce, "To fa, ko me kawun nasu zai ce? Ni ma dai ban sani ba, amma dai za mu ji shi a kashi na gaba." Mun dai san cewa Hajiya Babba da Latifa da kuma Salis suna cikin gidan Daniel wato Komanda, ga kuma Eje a kulle a cikin gidan. Sannan Daniel ya ce Hajiya Babba ta fice ta bar masa gida, idan ba haka ba kuma zai aikata mata abin da bata yi tsammani ba. Ita kuwa ta zauna ta ce tana so ta ga shin Hajiya Babba za ta fita a gidan ko kuwa Daniel zai ɗauki mataki? Eje ma zai samu damar fita ko kuwa zai ci gaba da ɗanɗana kuɗansa a nan gidan? Ina Inna da Nana? Shin Inna za ta yi rai ko kuwa lokacinta ya yi? Domin sanin me zai wakana, mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.